Idan ɓanna ta faru, yan uwa, malamai ba koma suke su ja baki su shiru ba. Kun fahimta? Fitowa suke si mene? Si bayanin gaskiya, si raddi, si sharhi, si bayani, si yi muhadarori, si wa'azozi. In mata kama sai mira ai ta yi. Da haka ake kashe ɓanna. Amma in malamai suka koma suka ce lokaci ya lalace, ba za su yi jawabi ba, to ina gudun ran lahira kada zama sun kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora masu, domin magabatan ba haka suka yi ba. Mun kanta, Malam Albani ya kanta mu a farkon muqaddima ta Sahihu Muslim, kuma mun sha karatu yadda magabata ba sa ganin ɓanna su shiru. In sun gani sai sun wa'azi. Ina fatan fahimta. Wani lokacin su inkari, wani lokacin a kama su a zane, wani lokacin a kulle su, wani ma a karya mai hannu, duka wasu ma a kashe. Amma malamai ba su taɓa ja baya ba. Da haka ba daidai bane a ce kai yanzu ka san gaskiya, malami ne kai, kun fahimta, sai ka noƙe ka ce wai kai yanzu kana gudun baƙin jini, kar a zage ka. Zagi yana ƙari ne, jama'a? Kar a daina baka kujerar umara, sai mene? Ba ka yi ba ko ba ka yi ma ba laifi kai wa Allah ba. Kar a baka kaza, kada mutane ba sa fahimta. A to da sa fahimta ai da ka huta. Aiki ne za Allah baka, ya san maka da wani aiki ne yanzu ka yi, kai ma ka samu lada, ka samu falala. Aikin annaba aka sa maka. Yanzu za ka haɗa mutum sai ce, "Ala ga wata malam, kai ai muna jin kuna ƙoƙari," kuma ya fi ka ilimi. Ina fatan fahimta. Ya san gaskiya ne, to amma ya zo faɗa mana, ya karanta, sai ce wa aje a ci gaba da yi. To da ma in maganar ta zo wajen shi sai ce, "Eh, abinda malam wani ɗaya faɗa gaskiya ne." Kun fahimta? To yana da sauƙi. Amma za ta ƙi zuwa wajen fa, ya san gaske ce, kuma sai kuma ce, "To wallahi tallahi abun ne ka san wallahi matasa dai akwai mene, akwai hamasa, suna da rawar jiki, suna da rawar jiki, abubuwa ne an yi saɓani." Ina ko ba ka suke faɗa ba? Yanzu ya taimaki gaskiya, amma da kwaɗa shi fa kuma zai ce, "Ala gafarta mala, ai muna ganin ana ƙoƙari, ana jajircewa, a ƙara, Allah sa albarka, mun gode, ai kun wakilce mu." Ba mu wakilce ku ba, tunda ku ne manyan malamai a ƙasa, ku aka yi da ku. Mu ka hanzu ana kallon wasu 'yan tawaye tawaye ne ga sanan, wasu mene mene ga haka ake kallon mu, ko ba haka ba? To kuna ganin ku za ku fito ku faɗa, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya ce dole sai kun yi bayani, ba ku ɓoye ba, ku do ku yi mutane jawabin gaskiya. Ina fata mun fahimci wannan abun. Wani karatu ne wata ran wani kwanan ne wani ya je wani karatu a Abuja ne, ya karatu ya gama, ya faɗi wasu bayanai haka. Wanda aka fito sai limamin masallaci na cewa, "Wannan bayanin sai ku baƙin malamai za ku iya." Wai sai baƙin malamai za su iya su, amma ya fi ƙarfinsu, sun san gaskiya ce amma ba su faɗa ba. Saboda mene? Saboda ka a dakatar da albashi. Allah tsino albashi ne sa baka bar gaskiya ba. Ina fatan fahimta. Kar a dakatar albashi, kada a dakatar da ɗan baskwata da aka bashi na ɗan zama, ko kuma ɗan tube da aka masa, shine matsalar kawai. Ina fatan fahimci wannan abin.